Yadda za ka yi wa mutum wa'azi a rayuwa, to ka dai yi ne, amma shari'a kashi biyu ce. Duk yadda ka kai da daɗin zalaƙa ta lisan, iya daɗin zance, ba wa'azinka ke sa mutum ya gane tafarkin Allah ba kaɗai, a'a, sai da Allah in ya ga dama ya sa ya dace da hidaya tawfiqiyya, Allah ya datar da shi da shari'ar, sai ga in Allah ya shirya da shi ko baka yi masa wa'azi ba, to sai ya gane wa'azin ko. Amma yadda duk mutum ya so ya wa'azi, ko da ka masa wa'azi, ka dibi duk duniya ba wanda kai manzo Allah ya fasaha, a yi magana dai a ce ga ta an yi magana, magana ta fito da ake da buƙata, ba kawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afsahul khalqi ajma'ina, yafi kowa iya zance, yafi kowa daɗin zance. Amma ka dibi irin zalaƙar manzon Allah ba ta sanya wasu kafirai suka musulunta ba. Da yin wa'azi zai sa mutum ya shiryu haka kai tsaye ba tare da hidaya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, to da sai mu ce duk duniya wanda fi kowa shari'a shine Abu Talib. Amma ina Abu Talib bai musulunta ba. Shi ya baiwa manzon Allah kariyar da yau wani musulmi bai baiwa manzon Allah wannan kariyar ba. Wallahi Allah hankalinsa a kwanci yake, ya ba shi kariya ta yadda wasu musulmi a duniyar yanzu ba su baiwa manzon Allah kariyar ba. Shi sai a zagi annabi ka ji musulmi bai ji komi ba a rayuwa. Wai an zagi annabi amma bai damu ba a rayuwa. Wani an zagi annabi shi ganin yake kawai bai kamata a ce a ɗauki hukunci akan wanda zagi annabi ba. Amma Abu Talib, kafirai suka tattaru suka zo wajensa suka ce, Abu Talib, abin da muke so da kai, Muhammadu ya cika zagin allolinmu, yana kafitar da uwayenmu, yana wawantar da su. Abin da muke da buƙata, ka hana manzan, ka hana Muhammadu da'awa. In kuma kuɗi ne yake so, za mu tattara masa kuɗi, duk Makka sai ya fi kowa kuɗi. Idan mulki yake da buƙata, za mu ɗora shi jagoranci, ya fi kowa mulki a garin nan. Idan kuma aure yake so, za mu zaɓi masa yariyar tafi kowace kyawu da nasa mu aura masa. Sai Abu Talib ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya Muhammad, ka ji abin suka zo da shi, ya kace? Ya ce, wallahi ba zai dina da'awar da Allah ya turo shi da shi ba. Ya ce, je, ina baya gare ka, mun take maka baya. Ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Har zuwa suka yi da wani yaro suka ce ma Abu Talib, ka riƙe wannan yaron ka ba mu Muhammad ya dinga maka aiki, mu mun je mu kashe Muhammadu, ya dame mu da. Yace ina? Yace wallahi ba za ta yi ba. Ya baiwa manzon Allah kariya. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wa Abu Talib rasuwa, manzon Allah ya yi kuka. Hatta malaman tarihi suna ma wannan shekara amul huzn, shekara ta damuwa. Manzon Allah ya damu, ya shiga cikin halin haula'i, ya shiga cikin tagayyara. Har Allah ya kira manzon Allah ya ce, kai annabin Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dan Allah ya kwanta wa manzon Allah da zuciya. Abu Talib ya kwanta bai da lafiya, ana jiyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masa, ya am, qul la ilaha illallah, ya amina, ka ce la ilaha illallah, idan muka je kiyama gaban Allah ba da shaida cewa ka musulunta. Sai Abu Jahal ya kalli Abu Talib ya ce, a innaka latariki dini abaik, yanzu kai Abu Talib zaka bar addinin babanninka ka dawo ka bi addinin yaro dan cikinka? Sai ya kalli Annabi Muhammad ya ce, wallahi addinin da ka zo da shi addinin gaskiya ne, amma ina kan addinin kakanni da uwa.